Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dan Allah ba dan mu ba, dan Allah dan Annabi, dan Allah dan Annabi sharing, dan Allah dan Annabi sharing, dan Allah dan annabinsa. Mu saurara gaba ɗaya.
إلا هو. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الذي خلق عيسى بن مريم مع أمه مريم. بسم الله الرحمن الرحيم. Na farawa da sunan Ubangijin Yesu, Ubangijin Musa, Ubangijin Haruna, Ubangijin annabinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A jama'a, a gurguje kan in ja lokaci. A kasan duk mutumin da ya zo ya naushe ka a baki ko ya harbe ka da bindiga, bullet ya shiga jikinka. Farko abin da za ka yi, ka zare bullet ɗin, in dai akwai zai yiwu ka zare wannan bullet ɗin daga jikinka. Idan ka zare shi, in dai zai yiwu, don ba mutuwa za ka yi ba, dama magana ce ya harbo maka bullet, sai ka zare bullet ɗin, don in ka daɗe za ka mutu. Ka zazzare bullet ɗin, amma in kai wanka ka mai da riga ka rufe bullet ɗin a cikin jikinka, ka zo kai pretending kuma ka ci gaba da wata magana daban, to kaga abin da kake gyara gyaran ka bai ba. Wannan shine ƙalubale tsakanina da duk fastocin nan da nake kalubalanta gaba. Na harba muku bullet, duk ya shiga jikinku bam, kun yi wanka, kun sa pampers, kun rufe kashi, na buɗe mutane sun ji wari. To ya kamata ku gyara warin, ku cire wannan bullet ɗin. Magana duk da na faɗa, tun daga kan magana da na faɗa akan Council of Nicaea, shine farkon zaman da aka ƙirƙiri Allah uku.
Kafin shekara 325 babu wani malamin Kiristanci wanda ya taɓa cewa Annabi Isa Allah ne, banda mutum ɗaya. Shi ma ba cewa Allah ne ba, saboda yana ɗan kare-karen shi ne, ya sauka akan shoulder ne, ana ce mai Tertullian. Kan kai Google sunan shi za gani. Shi an haife shi a shekara 150 zuwa 160 aka haife shi, wannan tsakanin aka haife shi, ya kuma mutu a shekarar 227 da 26, yadda ya mutu kenan. Shi ne ya fara kawo irin wannan ra'ayin a cikin harkar Kiristanci.
Wannan rana na ce ranar nan aka fara announcing cewar jama'a Kiristoci su zo abu tafiyar Trinity. Amma dama na gaya muku ko a baya akwai irin su Tertullian, ko mu yanzu a Musulunci za a ga akwai wanda za ga suna sauka a shoulder. To irin wa'annan da suka sauka a shoulder, irin wanda suke cewa akwai alloli da sauransu, to su ne irin su Tertullian. Sun koma gefe, gwamnati ta haɗa kai da su. Kamar shaka ne yanzu gwamnati ta ce to wa'annan mutanen su za mu iya amfani da su mu karya mutane, bari mu jawo wa'annan masu haɗa allolin nan, mu haɗa da allolinmu na gwamnati, mu karya Izala, mu karya ɗariƙa, mu karya Shi'a, mu karya duk wata ɗabi'a, duk waɗanda suka yarda da Allah ɗaya a cikin tafiyar Musulunci, a karya su, a ƙoƙƙone su, a fi ƙarfinsu da gwamnati, a yi amfani da wannan madafar ta Tertullian. Shine abin da aka yi amfani da shi aka kafa Trinity. Inda mai ja in ya isa ya kawo tarihin da ya fi nawa. Ba magana ce ta Google da kuke magana na ce Google ba, a'a, kai in ka ga dama ma ka tafi SMS message ka ce a zalubo. Idan aka sa a message MSM, SMS za a gani. In dai an gani an gano, ko ka faɗi wani guri a cikin littafin ka wanda zai ƙaryata maganar da nai wannan cewar, ko ka kawo inda Trinity ya zo a cikin littafin kunna Bible. Ku kawo inda Trinity ta zo, inda aka faɗi Trinity, Allah ɗa, Allah Uba, Allah Ruhi mai tsarki, kamar wannan shine addinin naku, shine ikirarin naku. Ku fito da shi a cikin littafin Bible cewar ga inda Allah ko shi Yesu Almasihu ko shi Ruhu mai tsarki ya ce. Ba maganar wasu mutane 'yan duniya da suke rubutu su ƙara ba. Red line, akwai abin da ake kira red line a Bible, makaranta Bible kun san wannan shine magana shi Jesus da kanshi, inda ya magana akan Allah ƙwara uku ne, ukun nan Allah uku ne, da shi da Allah da ke sama da Ruhi mai tsarki. Ba inda zai zo a labari ba. In a labari ne ko a wata aya, wannan ko mu muna da shi. A kiran sallah zaka ji an ce ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah. An kira sunan Allah, an kira sunan Annabi, amma ba a Allah Annabi ya zo. To kakka zo ka kawo mun wata aya a Bible wadda an kira Allah, Jesus ya biyo bayan shi, Amma ba zuwan Allah ba ka ce ga inda suka zama ɗaya. In dai inda suka zama ɗaya ne, wallahi na yi challenge ɗin ku, kuma wallahi na san ba ku da ansa, kuma kun rasa ansa duk na dabarbarta ku. Yanzu zan sawo bidiyon Pastor Muhammad Muhammad a rana ɗaya sau biyu ya bidiyo. Billahi lazi na rikita shi, kuma saboda tsabar yaro, wallahi tallahi har ya gama bidiyo bai goge wata magana ɗaya a cikin maganar da ne ba. Ya kamata ya ƙoƙari ya goge ko ɗaya ce cikin maganganun da ne, ko kuma inda na ce a Bible aka tsine ma Yesu, aka tsine ma Jesus a Bible, da ke ya ruɗe ya gigice. Jama'a, bari ku ji me ya faɗa.
A yau magana da nake so in maida bisa ga wasu zantuttuka ne da nake ji suna yawo a kwanan nan. Na farko, a maganar wani ɗan rawan nanaye ana ce masa Cinedu ko Baban Cinedu ko menene, wanda su Musuluncin ma riga ya cine musu albarka da babban albarka ne dama su, sai tsallaka ya shigo cikin Kiristanci har yana zagin Yesu Almasihu Ubangijin.
To kun ji fa jama'a, ni kuma bari ku ji me na faɗa.
A wannan ƙare-ƙaren da suka yi, a wannan birkice-birkicen da suka yi, abu na farko da suka yi, suka ce Allah ya tsine wa Annabi Isa. Ka je ka duba Galatians chapter 3 verse 13: "Christ redeemed us from the curse of the law by becoming a curse for us, because it is written." In ka ji Kirista ce maka "it is written", zai tafi Tsohon Alkawari. "Cursed is everyone that is hung on the pole." A cikin Bible ɗin ku aka faɗi wannan, aka ce duk tsinuwar da Allah zai yi wa mutanen duniya ta tattari ta dawo kan Jesus, don ba Annabi Isa ba. Mu Annabi Isa mu Allah bai tsine mu ba. Ta dawo kan Jesus a cikin Bible ɗin. Chapter da na faɗi, a je a duba a gani haka ne ko ƙarya nake ko ba haka bane ba.
To jama'a, kun ji. Shin jama'a, ni ne na zage Yesu ko littafin su ne na ce ya zagi Yesu? Ni ina claiming littafin ku ne ya tsine ma Jesus. Ni kuma na ɗauke wannan abun akan Annabi Isa na asali, asalin Yesu Almasihu na asali, na maida muku akan Jesus ɗin ku sabo da aka ƙirƙira ranar Council of Nicaea. Na cire wannan zagi akan shi saboda tsabar rashin lissafi naka, Pastor Muhammad Muhammad, saboda tsabar rashin karatun ilimin naka da addinin naka, ka ruɗe, ka dabarbarce, ka zo ka ɗora wa Baban Chinedu shi ne ya zagi Jesus. Yanzu na kai ku kotu, dan wallahi mugunta ce ma za ta sa ba zan kai ku kotu ba, dan za ka samu kuɗi, za ka je ka bar mu ƴan uwan da suke turo kuɗi ka ce an kai ka kotu. Wallahi in na kai ka kotu annan, wallahi na ɗaure ka, saboda ni ban zage Yesu ba. Zan iya zuwa in claim, rubuta in ce ga wani nan ya claiming na zagi Yesu, ni kuma na ce littafin shi ne ya zagi Yesu. A kawo mu kotu, ka zo da lauyoyin duk duniyar nan, ko ban zo da lauya ba, ni kadai wallahi sai na kwaci kaina a kotu da lauyoyinka. Saboda a buɗe bidiyo na a ga inda na ce ni ne na zaga. Littafin ku na buɗe da kuke ce mashi mai tsarki, sai in ce alƙali ya buɗe littafin nan naku mai tsarki, shin littafin nan naku ya faɗa ko bai faɗa ba? Kuma ku zo da naku littafin da kuka zo da shi. Ba na buƙatar ni zan zo da Bible ɗin, a buɗe idan akwai wannan zagin ko babu. Ya abin da nake nan yanzu ka zo ka ɗora ka ce Baban Chinedu ne ya zage Yesu. Kaga ka ruɗe, duk na dabarbartar da ku wallahi, duk na ruɗa ku wallahi. Amma abin da yasa ba zan blame ɗinka ba, dama ita rayuwa duk lokacin da ka zo da rashin gaskiya, mai gaskiya zo tsaya gaban ka, gigicewa kake, ka rasa ma wai me yake faɗi. To wallahi ka gigice, dukkan ku kun gigice, kun ma rasa me nake faɗi wallahi. Da Allah ku dan samu ruwan sanyi ku sha, ku zauna, sai ku dan samu hutawa, sai ku ce da Allah ku kirawo in su masu hankali, ku ce da Allah ba ce me yake faɗa dan na san ku ruɗe wallahi, ku ruɗe. Tunda har yau an kasa samun fasto ɗaya da zai fito ya goge abin da ya kamata ku yi shine cikin abubuwan da na kawo yanzu, kamar inda na ce ga ranar da aka ƙirƙiri Trinity, Allah uku ne, lokaci kaza lokaci kaza aka yi wannan zama. Abin da ya sa ma na ƙi in buɗe zaman, saboda in na buɗe labarin zaman shi kaɗai ya kai kwana 4, 5 ana saurare na shida, ba zan iya wannan ba. Na minimizing ne, na ba ku iya wannan ɗan detail ɗin, in ce ga zaman da aka yi, ga yanda aka yi. A wannan zama shine aka jaddada cewar an yadda a tafi a Allah uku ba Allah ɗaya ba. Mutanen Arius daga nan su suka ja tasu zuga. Kuma na bada labarin tun daga wannan rana, fourth century aka wannan zama, fourth century, fifth century, sixth century, seventh century, kai har 19th century, shekara goma.